Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Kin cuce ni, kin sanya rayuwa kuka da halinki, nan gaba kya ga ishara.
Rufe bakinka, kanka kasa cikin matsala, wanda ya ɗauki halinka za ya haɗe da ishara. Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara.
Na sakankanci kaina nawa na baki, hanta da jini raba su wuya a ciki. Kin ci amana, kin kawo da dukan shauƙi, mage sunanki a ido kin caka allura.
Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara. Cancan asali haka kasuwa kanka, kara da kiyashi da kwasa akan ka ka ɗauka. Gaskiya murfi da ƙarya kai kwa ka sarka, maganin ka haka je gaba gobe ka ƙara. Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara.
Sai kin ga ishara dan aikin ki makirci, mai bakar aniya baya gudun zalunci. Baki kyautan ba, ciwo na cikin zuci, alhaki kwaikwayo zai bi ki bakar kadara.
Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara. Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara. Raba-raba yana tare.
Ka kwantar da hankalinka, babu komai. Kai da abin da nake so da kai shine kada ka yarda kai musu ɗin shan maganin ko da
Assalamu alaikum.
Eh, to ina ganin babu damuwa, nan da kwana 3 za ka iya zuwa. To sai an jima, ni ma na gode. Ya kai ne, na ganka ne a ya mutsa kamar ba kai ba.
Eh? Abokina, I have a problem. Serious problem.
Problem kuma? Me yake faruwa?
So nake kai min test.
Test kuma?
Test ne mai zama?
Na HIV test.
Test ne HIV? To me yasa kake so ne maka test?
To idan mutane suka zo ranka kowa haka irin wannan tambayar kake musu?
Ai kai daban ne. Tambayar da zan maka daban da wanda zan musu.
Ni dai ina so mu gaya man test.
Na gajiya. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Wallah ina tambayar ofisin Dr. Ali.
Dr. Ali?
Eh.
Yana nan. Zan fito da kawo.
To masha Allah, mun gode.
Ai kuma baya nan.
Ƙwarai kuwa. Kaga ko da sake an ba mai kaza kai.
Amma bari mu duba lab.
To da Allah bi sauri ba. Kai zo ki zauna.
Sannu. A dinga ɗan sakin jiki ba Allah haɓa.
Duk ka damu kanka ne? Duk ka damu mutane sai an yi maka test, an yi maka test.
Ah, to menene a ciki? Dan mutum ya so ya san status ɗinsa ya laifi. Ni ina so in san matsayina ne kawai.
Ai sani dai. Wallahi wallahi.
Dakta kai bane.
Su waye kuma?
Wani babban mutum ne da wata mata.
To ina so. Ga wannan da Allah. Ka ajiye min shi safe da Allah. Saka cikin nan ina zuwa yanzu. Ina zuwa gurin.
Dokta, ina abokinka yake?
Haka ne malami na ta neman layin shi na same shi kusan kuma tun shekaran jiya.
Abba, ni ko na kira shi. Na kira shi mun yi waya da safe. Zuwa azahar na ne inda nemi lambar shi ba na samu.
To dama wani abu ne cikin ta ne ke ta murza. Sai na ga hankali na bai kwanta da asibiti take zuwa babban da in kawo ta nan wajen. Za ku fi kula da ita sosai.
Na ce tun yaushe cikin nake fara rikici?
Aliyu, Aliyu, ka san inda Kamal yake. Ina miji ne?
Yanzu abin da nake so ki shi ki kwantar da hankali ki gani, ki kwantar da hankali ki. Mu je special idan na gama duba ki ko miki na yayi.
Ka san inda yake. Ka gaya min. Ina yake?
Ki haƙuri. Mu je. Kin ji ko? So daga yanzu za ki dinga zuwa duk ranar Talata da safe kina daga likita, kin ji ko?
Ina ji a jikina wani abu na shirin faruwa da mijina. Amma kuma ban san ko meye ba ne.
Babu komai. Ba abin da ya samu mijinki. Yana da ƙoshin lafiya, ki kwantar da hankalinki. Ko kuma ko kun samu matsala da shi ne?
Ban samu matsala da shi kuma ni ban
Taɓa samun matsala da mijina ba. Amma ni ina ji a ciki da wani abu na faruwa. Amma dan Allah ka taimaka ka gaya min da samu maganin wannan matsalar kafin ta zama matsala babba.
Ki kwantar da hankalinki kamar yadda na gaya miki. Babu komai, babu kuma abin da ya samu yara. Yana nan lafiya.
A lokacin da na rasa mahaifina, na ji a jikina wani abu na shirin faruwa. Na yi iya ƙoƙari na hana wannan abun faruwa, amma sai kuma ya faru. After that, ƙawata Hadiza ce, bayan da ban yi na hana ta tafiyar nan, amma ta kasa hannuwa. Ta tafi, daga baya an kira mu, ce ta yi hatsari ta rasu. Abin da nake ci yanzu ya fi ƙarfin abin da na ji a baya. Ka taimaka min, ka gaya min abin da yake faruwa. Don Allah, ka taimaka min, Aliyu.
Da labarin yanzu idan mutum aka ɗiba jinin shi haka aka ɗiba za a gwada haka, yana kaiwa zuwa nan da ya shiga a wannan ashi result ɗin.
Ai Dr. Ali ne kaɗai zai iya gaya maka lokacin da za ka samu result ɗinka. Yawwa, Dokta, ga wannan ne ya ansa shawari.
Thank you very much. Kai, akwai babban matsala ba.
To me yake faruwa? Ya wuce a ce ina da cutan kanjamau wani abu ne?
Kai ba wannan ake maka ba. Alhajinka da madan ɗinka suna da kusa.
Na asibiti?
Sosai kuwa.
Me ya kasa asibitin nan kuma?
Kai suka zo nema. In ka san wani abu ne? Ta ga wayarka tare da agogonka.
Menene abin yanzu da Allah, menene abin?
Ko kina sa abin da zan yi wasa da hankalinta. Ka gane? Riƙe wayarta ɗin. Zan riƙe wayarka.
Mama?
Eh, zan riƙe wayarka.
Na gode.
Wannan abin ka ajiye a nan ka ba kuma. Na ka nema kowa ne.
Na yi kukan zuciya, na yi wani idaniya, ishara ta zamsu magiya, jikina ya ta yi bibiya. Na yi makantar idaniya, na biwa zuciya. Ishara.
Allah lafiya, me ke faruwa? Eh?
Me yake faruwa?
Lafiya da wani ne ke ɓoye makurin ba na son ne ganda a nan.
Kake wani abu kamar mara gaskiya?
Da gaskiya ta. Gaskiya. To, na gode. Ya mun mene ne yake faruwa? Me yake faruwa?
Alhaji ne kawai yawan matar da transfer daga wancan asibiti da suke zuwa nan. Shi ne kawai abin da ya faru.
Bayan na gansu da wata ɗan iska yarinya a tsaye.
Wace yarinya?
Wannan da ka gansu dai tare da ita dai, ita wannan yarinyar da ka gansu tare ita.
Oh! An ina ganin masu zuwa karɓar maganin cutar ƙanjamau ne. Ka san yau suke zuwa amsa ai.
Ya magana da result ɗina?
Maganar zuwa ɗin ka bari sai gobe. Ka ga labarin ayyuka sun yi yawa ko ba haka ba?
Haba dakta, sai gobe Allah ka taimaka min a mun yau in je in gani mana. So da ni a duniya yanzu ba abin da nake so irin ga wannan result ɗin wallahi. Ni ko nawa ne zan ba su.
Kamar na ce ka bari gobe ka zo. Yi maganar zuwa.
Ba zan iya bacci ba ne, bacci ne ba zan iya ba wallahi. Ba zan iya bacci ba.
Ka dai bari abokina, na ce ka bari zuwa gobe mana. Ina kuma? An wani miji ba? Ko za ka zaga ni?
Ina san me nake tunani wallahi.
In ka gama kan magana.
Salamu alaikum.
Yau ko sanin da zuwan ma yau baran samu ba ne? Hmm? Kanki ne yake ciwo har yanzu? Ya baby na lafiyar shi kalau ko? Wai me yake damun ki ne ina ta yi miki magana kin yi min shiru?
Dan Allah da Annabi. Ina so ka faɗa min tsakaninka da Allah. Me yake faruwa? Idan ka san ba za ka gaya min gaskiya ba, kada ka faɗi komai, ka yi shiru, saboda ba na son mijina ya yi min ƙarya.
Babu wani abu da nake ɓoye miki. Ba na ɓoye miki komai. Ko kin ga alama akwai wani abu wanda nake ɓoye miki ne? Kuma ni ba wani abu da ke damuna. Ko kin ga alaman wani abu yana damuna ne?
Ba za ka gaya min gaskiya ba. Na ji daɗin da na fahimci haka. Amma ni na san akwai wani abu da yake faruwa da mijina. Gaya min ne kawai ba zai iya ba.
Ya kamata ka kawo matar ka yi mata test.
A'a, ba dai matata ba gaskiya.
A ya kamata ta san matsayinta. Idan tana da shi, kaga sai ku ci gaba da zama tare. Idan kuma ba ta da shi, sai ka kiyaye ka sa mata.
Kai ka sani cewa ba na so kowa ya san halin da nake ciki. To ta yaya za a yi kuma in je in yi wa matana wani magana kuma?
To waye ce za ka gaya waɗansu su san halin da kake ciki? Cewa kawai a kai ka kawo matar ka yi mata test.
To yanzu me zan je in ce mata? Ce mata zan yi ta taso mu je a yi mata test ko me?
Cewa kawai za ka yi, ku zo ku je asibiti za a yi muku medical check. That's all.
To shi kenan, haka za a yi.
Me yake gani?
Na ga kaman akwai wani damuwa tattare da
Damuwa fa kika ce? Ni wata damuwa da take damuna ne.
Ka daina yi min dariyan jini. Ina ganewa a duk lokacin da ba daidai kake ba.
To yanzu sai ki daina tunani, kina ganewa tun ga ke ba za ki iya bambance tsakanin mutumin da yake cikin damuwa ba da kuma wanda ya je wurin aiki ya dawo ya gaji.
Ba yau ka fara zuwa aiki ka dawo a gabana ba. Na san yadda kake dawowa a gajiye. Na san kuma yadda kake dawowa kamar baka yi aikin komai ba. Saboda haka bana tunanin za ka ɓoye min saboda ni matarka ce. Amma tunda baka so ka gaya min abin da yake damunka, ba komai. Bari in je in ɗauko ma.
Kin cuce ni, kin sanya rayuwa garari, na koka da halinki, nan gaba kya ga ishara. Kin cuce ni, kin sanya rayuwa garari, na koka da halinki, nan gaba kya ga ishara. Kin cuce ni, kin sanya rayuwa garari, na yi kukan zuciya, na yi wani idaniya. Ishara ta zamzama giya, jikina ya ta yi bibiya. Ina yi makanta da idaniya, na biyewa zuciya. Ishara. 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 Ishara.
Salamu alaikum.
Ke? Me ya kawo ki nan? Get out of my office.
No, take it easy. Take it easy.
Kin cuce ni, kin sanya rayuwa garari.
Kar ka tsane ni. Domin ni ma wannan cutar ba ni ba siyanta ne da kuɗi ba. Wani namiji ne mara mutunci irin ka ya sa ni.
Ya kamata ki sani. Duk duniya ba macen da na tsana in gani irin ki. Wallahi tallahi in baki fita daga office ina ba, za ki iya fuskantar kowane irin wulakanci, na faɗa miki.
Kai baka isa ka min wulaƙanci ba. Domin idan kai wata wata a nan, sai in yi hargagi kowa ya san halin da ake ciki.
To menene? Menene idan an san halin da nake ciki? Eh, ai ba ni kaɗai za ta kwaɓewa ba, kina yawo kina raba mutane cuta.
Ko dai mutane suna bi na suna karɓa dai.
Lalla na ce ki fita daga ofis ɗin nan. Ki fita na ce miki.
Zan fita. Amma sai na gaya maka abin da ya kawo ni ofis ɗinka. Idan sati 2 suka cika ba ka yi abu biyu ba, to ni zan fita in yi abu biyu. Idan baka je ka samu matarka ka gaya mata kana ɗauke da wannan cuta ba, to ni zan je in gaya mata. Idan baka sama min aiki ba, to ni zan shiga gidan rediyo in yayata ka kowa ya san halin da kake ciki. Saboda haka, you have a choice.
Su wuya a ciki, kin ci amana, kin kawo da dukan shauƙi. Mage sunanki a ido, kin caka allura.
Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara. Cancan asali haka kasuwa kanka, kara da kiyashi da kwasa akan ka ka ɗauka. Gaskiya murfi da ƙarya kai kwa ka sarka, maganin ka haka je gaba gobe ka ƙara. Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara.
Sai kin ga ishara dan aikin ki makirci, mai bakar aniya baya gudun zalunci. Baki kyautan ba, ciwo na cikin zuci, alhaki kwikwiyo zai bi ki bakar kadara.
Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara. Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara. Raba-raba yana tare da mai munafanci, magana ɗaya sai nagara a cikin furci. In ka ci amana kai mata ka sai an ci, ta wata ƙare kai ma gaba sai ka tara. Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara.
Kin sakan ciwo mai karya garkuwa ta jiki, ma'ana sida wacce take hannun aiki. Babu rana ko amfana da nisanki, kin yi zalunci a rami ni kika tura.
Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara. Kai ka jawa kanka tuna da baya mai ka bari, matar ka ta aure ce ka bari cikin tsauri. Ka bi da ma aure tsakani sai ka yo nazari, mai ya fara akan kaso min tafi an fara. Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara.
Kin cuce ni, kin sanya rayuwa garari, na koka da halinki, nan gaba kya ga ishara.
Rufe bakinka kanka kasa cikin matsala, wanda ya ɗauki halinka za ya haɗe da ishara.
Matarka ba ta ɗauke da wannan cutar, don haka sai ka kiyaye kada ka sa mata.
To yanzu menene abin yi, dakta?
Akwai hanyoyin da za mu nuna maka da za ka bi su, saboda haka ita ba zai same ta ba.
Yanzu dakta shikenan babu magana haihuwa kenan?
Gaskiya babu.
Ka san za ta so ta ji menene dalili na yin haka.
Sai ka gaya mata. Idan ta ga za ta iya ci gaba da zama da kai, sai ku yi zaman ku.
To shikenan. Na san abin yi. Na san abin da zan yi. Bari mu ci.
Sai yaushe za ka gane na dace ka sanar da ni damuwar da kake ciki?
Ba abin da ke damuna. Na faɗa miki ba wata damuwa da take damuna.
Haba malam, ga damuwa nan a fuskar ka kasha kaca. Kuma ka ci gaba da ɓoye mun har yanzu.
To wai ke me yasa wai ba za ki gaskata ni ba ne? Eh, in akwai wata damuwa take damuna, ni zan faɗa miki ai. Kurin tension ne na wurin aiki nake ta tunanin da zan yi in samu mafita akan lamarin. Ba wani abu ba ne.
Ba haka ba ne. Kawai ka ce ni ina da damuwa amma ba zan gaya maka.
Ina da damuwa Salma, kuma yau zan faɗa miki. Salma, ina ɗauke da ciwon kanjamau. Shi sa na ɗauke ki na kai ki asibiti. Aka gwada ki. Ita ya tabbatar min da cewa ke baki da ita. Amma ni ina da ita. Kuna ni ina da ita.
Ƙarya kake. Ƙarya kake. Ba zai yiwu ba. Wannan abu ba zai taɓa faruwa da mu ba.
Aikin gama ya riga ya gama. Duk wani abu da zai faru ya riga ya faru. Shi sa nake ta tunani inda za a yi na rabu da ke.
Kai haƙuri. Ni ina tare da kai a duk ina tare da kai a duk yanayin da za ka shiga. Ba zan iya rabuwa da kai. Ka taimaka.
Ki yi haƙuri. Ni ina son ki. Kuma zan yi rayuwa da ke a cikin zuciyata. Amma yau za mu rabu. Salma, ki yi haƙuri. Na sake ki saki uku.
Rabuwa da ni. Saki uku.
Ki yi haƙuri. Lafiya da ke faruwa?
Mafarki na yau ka sake ni.
Kin yi mafarki wai na sake ki?
Ishara ta zamsuma giya, jikina ya ta yi bibiya. Ina yi makantar idaniya, na biwa zuciya.
Ikanin gaskiya Salma, akwai abubuwan da suke faruwa da yawa. Sun faru kuma na rasa ta yadda zan iya miki bayani saboda ban san ta yadda zan iya miki bayani ba. Saboda ba zan iya cutar da ke ba. Ban kuma san yadda zan yi ba. Saboda haka dan Allah da Annabi ki haƙuri. Ki yafe min Salma. Ki tafi na sake ki saki uku.
Kar ka sake amfani da sunana, domin ni ba ubanka ba ne. Duk wani abu da kake amfani da shi nawa, na haramta maka shi kai amfani da shi. Kar ka sake shiga kamfanin nan, na kore ka, kore ka, kore ka. Kar ka sake amfani da sunana, domin ni ba ubanka ba ne. Idan na kuma ganin ka a gidan nan, billahi lazi ina shaida ma da lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Kin cuce ni, kin sanya rayuwa gariri, na koka da halinki, nan gaba kya ga ishara. Kin cuce ni, kin sanya rayuwa gariri, na koka da halinki, nan gaba kya ga ishara. Kin cuce ni, kin sanya rayuwa gariri, na koka da halinki, nan gaba kya ga ishara. Kin cuce ni, kin sanya rayuwa gariri, na koka da halinki. Na yi kukan zuciya, na yi wani idaniya. Ishara ta zamsuma giya, jikina ya ta yi bibiya. Ina yi makantar idaniya.
Kun ga yadda rayuwa ta zama. Kun ga abin da na jama kaina ku. Duk abin da na mallaka a duniya babu shi. Duk abin da nake tunƙaho da shi yanzu ya zama babu shi. Hatta ita kanta rayuwata da nake tunƙaho da ita ta zama ba tawa ba, ta zama ta wasu. Ba ta wasu. Farin ciki na ya yanke, na zama nakashashe mai yankakken ba. Zan yi mutuwa Allah wadai. Zan yi mutuwa irin wanda ba wanda yake so irin wannan mutuwa. Zan rabu da iyayena suna bakin ciki da ni saboda mun tsinana musu komai ba, ba abin da na tsinana musu.
Kai Kamal, har yanzu kana da damar da zaka iya gyara abin da ka bata.
Mana da wata dama, ko daidai da ƙwayar allura ce, ko daidai da ƙwayar bakin allura ne, ba da wata dama.
Ka gaya masa hakikanin gaskiya, ka gaya masa damar da yake da ita.
Kana da dama. Kana da damar da zaka gyara abin da ka bata. Amma banda abin da ke tsakaninka da matarka. Sabida da kai mata saki uku ne, da ce saki ɗaya ne ko saki biyu, da zaka iya dawo da ita.
Kun san abin da kuke faɗa kuwa? Kun san abin da kuke faɗa kuwa? Kun san me yake damuna? Ka sani, kun sani. Ciwon kanjamau fa nake da shi. Ita kuma matata an ji an ta bata da shi. Sai in je in sa mata saboda mugunta. Bayan ta iya bakin kokarinta da ta ga na shiri, amma na nuna taurin kai da kunnen kashi. Sai kuma yanzu abin da ya zo ya faru da ni, sai kuma ita ma in cuce ta. Ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba.
Ba ka ɗauke da cutan ƙanjamau. Kamal, ba ka ɗauke da cutan ƙanjamau.
Ba ku da hankali, ba ku da hankali, ba ku san me kuke faɗa ba, ba ku da hankali.
Kamal, wallahi ba ka ɗauke da cutar ƙanjamau. Mun yi maka hakan ne saboda mu tsoratar da kai.
Ka daina biye-biyen da kake na neman mata. Ba ka ɗauke da cutar ƙanjamau kamar.
Yarinya ka Zinaru ta zo ta same ni a ofis ɗina.
Na zo ne ka taimake ni kuma ka taimaki aure.
Ok, zan.
Ka san dalilin zuwa na wurin ka?
Sai kin
Ni suna na Zinabu. Ni budurwar patient ɗinka ne. Abokinka Kamal. Ya daɗe yana yaudara ta. Kuma na ga babu wata hanyar da ta dace in rama yaudarar da ya min. Sai kawai kullo mishi ta cewa ina da HIV positive. Wato wannan cutar mai karya garkuwar jiki. Wannan ita ce damar da zan iya amfani da ita wajen rama duk wasu abubuwa da daɗe yana mun. Ka san me nake so a wurinka?
Me kike so?
Ina so ka tabbatar masa da cewa yana tare da wannan cutar ta kanjamau, wato HIV. Idan kuma ya hikima ya je wani wurin, shikenan sai ya gane ƙarya nake.
Babu kuma. Duk abin da na gaya masa zai yi saboda ni abokinsa. Dama na jima ina neman hanyar da zan dawo da shi daidai, amma na rasa. Saboda haka yanzu zan yi amfani da wannan damar wajen ja mishi kunne.
Na gode ƙwarai da gaske, Dakta. Kuma idan kai min haka, to ba ni da wani abin da zan maka godiya da shi sai dai in ce Allah ya saka maka duniya da lahira.
Ba kuma. Bayan mun fita tare da kai, shi ne kake gaya min cewa lokacin da ka ganta tare da Alhaji, tana ta roƙonsa ne ya taimaka ya bata aiki. Yake gaya mata haƙiƙanin gaskiya, a kamfaninsa baya ɗaukan mata aiki. Ka ji yadda aka yi, na gaya maka cewa kana ɗauke da cutar ƙanjamau, amma haƙiƙanin gaskiya ba ka ɗauke da komai.
To yanzu menene abin yi?
Mu je mu samu Salma.
Mu sami Salma.
To ni kuma in zauna da wani? Ai abin da ya faru ya riga ya faru. Ba kuma wanda zai dawo da shi baya a ce bai faru ba.
Mama, ni gaskiya garin nan ne ba zan iya zama ba. Ki taimaka dan Allah dan Annabi ki bar ni in tafi. Ni kwata kwata garin nan ni ta fita min ai. Ki taimaka.
To kuma in Abba ke.
Kai ya kamata ka yi mata bayanin duk abin da yake faruwa.
Ban gane ba. Bayanin me za a yi min?
Bayanan nake har haɗowa ta yadda za ta fahimta. Wanda a wannan lokacin ban gaya miki komai ba.
Kai mata bayani ta yadda za ta fahimci dukkanin gaskiyan abin da yake faruwa, saboda ka cire mata dukkanin zargin da yake cikin zuciyarta.
Zan gaya miki komai game da tsohon mijinki, kuma wane ne mijinki. Kamal mutum ne wannan jarabawa ne Allah ya masa. Ba yadda ban yi da shi. Ya nemi wannan yarinya, ya nemi wannan yarinya, na mai wa'azi. Ni da abokina ba yadda ban yi ba, amma abin bai yiwu ba. Kawai ki ɗauka ƙaddara ne dan Allah.
Don me da na tambaye ka tun farko baka gaya min komai ba?
Ba zan iya gaya miki komai a wannan lokacin ba. A yanzu nan ma haka, banda Suleiman ya matsa min na faɗa, ba zan iya gaya miki ba. Shi sa yanzu nake gaya miki.
Ki haƙuri, ba mun yi hakan bane ba saboda mu tarwatsa zaman lafiyan gidanki ba. Mun yi hakan ne saboda mu tabbatar da zaman lafiya a gidanki. Sai kuma gashi abin ya zo da wani yanayi na daban.
Ban yi fushi da ku ba. Kuma na ji daɗi. Ko a banza, na san dalilin da yasa ya sake ni. Amma abin da nake so shine ku taimake ni. Mu je gun Alhaji. Ku faɗa masa abin da kuka sani. Ko in ce ku gaya mishi abin da ya faru. Ku taimake ni. Tun da dai kun ƙaraso hannun.
Yanzu ina Kamal ɗin yake?
Ba mu san inda yake ba, amma ya ce wai zai koma birnin Kebbi.
Birnin Kebbi. Birnin Kebbi.
Duk abin da yaron nan ya duk kai ka ja min shi. Duk kai ka ja min. Mu'amalan yaro gaba ɗaya ka bi ka takura mishi ka riƙe a hannunka. Makarantar da yaron zai je sai wanda ka zaɓa mai. Mu'amalarsa da jama'a sai wanda ka zaɓa mai. Da ta abokanan shi mu'amalan da zai da abokanansa yara 'yan uwansa sai wanda ka zaɓa mai. Ka bi ka takura masa, ka takura ma rayuwarsa. Yaya yaro ba zai gudu ba? Eh? Ya ba zai gudu ya tafi ya barka ba?
Allah na gode maka da ka tsayar da wannan abun haka. Allah na gode maka.
Kafin ma na san dalilin da ya sa ka sake.